Wani na tambaya ina hukuncin wanda ya san zai shekara 2 a wata ƙasa domin karatu, sai ya kama yin ƙasar har na tsawon shekara 2, ya sallar take? Allah ya saka muku da alkhairi. Kai, wannan sallah shekara 2 ana ƙasar? To gaskiya dai ya saba da fuqahaul amsar, wannan mutum ya saba da fuqahaul amsar. A ka'idan malamai, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam babu hadisi ko ɗaya da ya ce kwana kaza ake wa ƙasar, tafiyar kwana kaza ake wa ƙasar, ba hadisi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wannan. Amma malamai sun dudduba ne suka ga me yake kawo kasru, a ina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yi kasru, a ina ne bai yi ba, sai su duba sai su ga menene dalili da yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kasru a inda yayi, me yasa bai yi ba. Sai suka gane dalilan da suke sa a yi kasru shine idan babu istiqani babu iqama. In aka rasa istiqan da iqama to za a yi kasru. To su kuma istiqan da iqama, kwana nawa ne iqama? Niyan zama. Kwana nawa ne mutum zai zauna a waje a ce yayi niyan zama? To shi ma matsala ce ta saɓani. Shine Imamu Malik da Imamu Ahmad suka ce kwana abin da ya karu akan kwana 3, saboda hadisin bakunta da sauran maganganun da suka fitar a ciki. So ala kulli halin dai shekara 2 nan gaskiya yayi yawa. Wannan fatawan wani babban malami ne, duk da ba wai shi kadai ya faɗa ba, amma dai a wannan zamanin shine ya shahara da ita. Babban malami Nasiruddin Albani, amma malamin hadisi ne, ko da ban ce bai san fiqh ba, ya sani gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi, amma dai duk malamai sun saba da shi, har da abokansa ma a cikin ilimi da a cikin fahimta sun saba da shi a cikin wannan fahimtar tasa. Wallahu ala. To kuma irin wannan gaskiya ya kamata a riƙa komawa malamai magabata a ga me suka ce akai. Malamai magabata a ga matsayin su nan. Zai yi mutum ya kafa hujja da hadisin sahabbai sun yi watanni suna kasu, amma duka malamai sun faɗi taujihin waɗannan hadisan. Me yasa suka yi wannan? Saboda a lam yujmi'u mukfan ne, lam yujmi'u mukfan ne, wallahu a'lam. Saboda rashin lokaci dole sai dai a gurguje za a yi. Wannan yana tambaya ne dangane da sulusin dare, cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sauko. To da Allah ko za mu bar wannan zuwa gobe. Wato yana tambaya kan nuzulullahi fi sulusin layl, to sai na ga yana buƙatar ɗan ƙarin bayani, duk da mun saba magana akai, amma a bani dama dai gobe in ƙara magana akan shi. Mu a wurinmu da an ce wannan nuzulullahi kawai ana nufin kinaya ne akan ka dage ka ƙara himman ibada, shikenan abin da ake nufi, ba ƙari akan wannan. Duk ƙarin bayanin da ke tattare da ƙarin shi za a yi gobe insha Allah. Wani a tambaya menene hukuncin wanda ya fito cikin fim kuma ya nuna girman kafirci a ciki akasin musulunci, shin hakan ya fitar da shi daga da'irar musulunci Islam? To ai fim wasa ne, fim wasa ne, sai dai kawai wato wasan kwaikwayo ne, sai dai kawai ya danganta ne. Idan fim ɗin manufan fim ɗin a nuna girman kafirci akan musulunci, to wannan babban saɓon Allah ne, zai iya zama munafunci ma, zai iya zama munafunci, babban saɓon Allah ne, kabira ce sosai. Amma idan shi kafirci matsalan itikadin zuciya ne, me ka kudurta a zuciyanka shine kafirci. Kafirci gaba ɗayan shi kudurin zuciya ne, sai dai kawai wasu alamomi na zahiri su nuni. Amma tun da ma ka ce wasa, fim wasa, ai kaga ka ma riga ka yi disqualifying maganan kuma kiran shi kafiri ko? Amma idan ya zama ya fito a fim ɗin ne yana nuna girman kafirci, amma dama script ɗin yanda ake so zai nuna girman kafirci, sai wasu musulmai su nuna girman musulunci, kuma sai musuluncin ya sami ɗaukaka akan kafirci. To kaga wannan ai kamar ana nuna ma mutane ɗaukakan musulunci akan kafirci ne, amma a aikace. Kamar shi ma yana ba da tabbatar da ɗaukakan musulunci. Ban san ko an gane ni ba. Ya fito a fim a matsayinsa na shaitan, sai ya haɗu da mai sallah, sai suka yi dambe saboda zai je masallaci, sai da sallah ya buge shi, ya ji masa ciwo, ya tattaka shi ya wuce ya je masallacinsa. To ai kaga a nan da shi da mai sallan a wajen fim sun shirya ne don su nuna wa mai kallo yaya in aka yi niyan alkhairi za a rinjayi shaiɗan.
Saboda haka shi ma da'iya ne a nan wajen, shi ma mai da'awa ne, sun haɗa kai ne tare suna da'awa don su nuna yaya musulunci, yaya nufan Allah ke da ɗaukaka. Ina fatan an fahimta akan saɓanin nufan Allah. Saboda kaga ai wannan da'iya ne, mai aiki ne ga addini. Amma idan ya zama a'a, fim ɗin manufan shi ya fifita kafircin ne, wal iyazu billahi, to wannan zai iya zama babban saɓon Allah, zai iya zama a munafunci. Munafunci kuma fita musulunci ne, yana munafunci na itiqad. Amma tunda ya faɗi shi musulmi ne, ka gani ba zan iya ce masa kafiri ba, sai an je wajen alkali, shi kuma sai ya tabbatar shin kafirin ne ko ba kafiri ba. Wannan yana tambaya mai hukuncin mutumin da ya manta tashahhud awwal fi salat, zai sujada qabla salam ko ba zai sujada qabla salam? A wannan yana tambayan sujadan kabli da ba'adi a cikin nafila wajen rafkanwa. Okay. To nafila ma za a yi mata sujada kabli da ba'adi in kabli kan mutum ko ba'adi. Sai dai kawai malaman malikiya suna da ɗan tafasil a nan wajen, suna ɗan bambanta wasu abubuwa su ce ban da su, kamar su ce misali idan mutum ya je wajen bayyanawa ya ɓoye, ko wajen ɓoyewa ya bayyana, ba maganan ya ce zai yi sujada kabli ko ba'adi. Ko ya je ya ƙara raka'a, shikenan kawai sai ya maida ta raka'a ya ci gaba ya ƙara wata raka'a. Wato dai suna da wuraren da suke ganin cewa ban da waɗannan wuraren, amma ba haka ba dai a asali babu bambanci. Wannan ya ce idan mutum ya mafarki yana bacci a ciki ya yi alaƙa na aure, zai karya azumi? Ya za a iya karya azumi? Mafarki kuma ai mafarki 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 ne ko? Mafarki mafarki ne. Wani na cewa su mu'tazila da kuma qadariya sun yi ridda, a'udhu billahi, ba abin da ya haɗa su da ridda, su musulmai ne. Kuma ya ce har yanzu akwai masu irin aƙidar su, musamman ma dai to da yake mu'tazilan da qadariyan da abu ɗaya ne, musamman matsalan su na al'adl ɗin nan, musamman wannan kaɗan aje shi su ɗan yi magana kan musamman matsalan adl ɗin nan yanzu ya dawo a tsakanin malamai yana da ƙarfi. Akwai malamai mufakkirun na musulunci da yawa da suke tabanninsa, saboda kamar yadda na ce matsaloli ne su sun yi taƙaninin nazariyan adalci ƙwarai da gaske. Kuma sannan wato duka waɗannan tayyarat fikriya ɗin yawancinsu akwai abin da muke buƙatar mu sani. Kuma har yanzu ma ka ɗauki Boko Haram, Boko Haram, Boko Haram, da ba din ba mu iya manajin matsala ba, da ƙila Boko Haram ba ta zama Boko Haram ba. Abubuwa biyu ne suka samar da Boko Haram. Uku: mummunan fahimta na addini, bi'a mara kyau, bi'a mun san bi'a ba, society lalatacce, gurɓatacce ƙwarai da gaskiya ya sami ɗaukaka, fasikanci ana bayyanawa kaza irin waɗannan. Na biyu. Na uku, raddu fi'l, reaction ga ɓallewansu, yaya aka yi handling ɗin yanayinsu, ya aka yi mu'amalanci wannan ɓallewan nasu. To waɗannan abubuwa uku su suka haifar da wannan fitinar ta zama fitina. To mafi yawan fitintunu, na ba da misali da su kawai, mafi yawan fitintunu yanzu misali ka ɗauki al-Ikhwanul Muslimun, Sayyid Qutb wa man ba'dahu. Sayyid Qutb kowa ya sani daga baya ya zama mutum kamar takfiri, kusan ma alfikru takfiri na wannan zamanin ana ganin kusan mafi yawa daga shi ta samo buzur ɗinta. Da yawa suna jingina masa, duk da dai ba wai haka ba ne, amma dai magana ce mai faɗi ƙwarai da gaske. To yana dai da gudunmuwa mai ƙarfi ta hanyar littafan shi da yake ƙoƙarin ya nuna duk wanda ba su hukunci da la ilaha illallah kafirai ne, duk ƙasan da ba daula. Shine zaka ga nan aka yi Muslim Brothers ɗin nan suna ba hukunci sai na Allah, suna kafirta hukumomi da sauran makamantan wannan, wanda afkar na siyasa na waɗannan masu ta'addancin gaba ɗaya na duniya akan wannan ya ginu. To amma Sayyid Qutb bai zama yadda ya zama ba sai a dalilin yadda gwamnatin Misra a lokacin ta mu'amalance shi.
Aka sa su a kurkuku, aka yi ta'azabtar da su, ana yayyanka jikin mutane, ana sa su a wuta, ana gasawa kamar nama, ana sa karnuka suna cin naman jikinsu, ana musu wannan abin, kuma suna ganin wai ɗan uwansu musulmi ne ke musu wannan abin. Kawai sai suka kai ga cewa kai, wannan ba musulmi ba ne, kafirai ne. Musulmi zai mana wannan? Shi yasa lokacin da ya zo mutuwa, ba an zo an ce mashi ka ce la ilaha illallah ba? Ya murmushi, yawa wanda yake gaya masa murmushi, ya ce ai kare ta zai sa in mutu, a kanta zan mutu, kai kuma da ita kake rayuwa, faɗa wa mutane su ce ita kake yi a baka albashi ƙarshen wata, ni kuma kare ta yasa za ku kashe ni yanzu. Saboda haka ai ba sai ka gaya min in ce ba. Wato da aka zo masa talƙini, don haka sai ya zama suna mamakin a ce waɗannan musulmai ne ke musu wannan abin. To tun farkon tarihi, shi yasa na taɓa faɗin wata magana, aka tara duniya ko aka tara duniya, ban san ko duniyar ta kwanta ba har yanzu, amma fa har yanzu ina nan ina faɗa. 90% ko fiye da 90% na waɗanda ake cewa malamai a addini da ake cewa sun yi ridda, a yi masu hukuncin kisa, a kashe su, wallahi rikicin siyasa ya haɗa su da gwamnati. Fiye da 90%, ban ce duka ba, kamar Jahm ibn Safwan ɗin da muke maganan shi ɗaya ne daga cikin misalai. Fiye da 90% wanda ake wa hukuncin ridda, a taso su a ce sun yi ridda, a kashe su, malami ya dami gwamnati ne, ya dami gwamnati ne. Ka koma tarihi, mu ba wai illar ka yi karatu kenan, illar ka yi karatu kenan, kuma ka karanta abubuwa daga asalolansu. Ba wai wannan magana da muke faɗi ba shaci faɗi ba ne, ba shaci faɗi ba ne. Kowace magana, kowace matsala za a iya binta dalla dalla a hankali, a bi juzur ɗinta, a ga me ya faru, ya aka yi aka kai zuwa ga yanda aka kai. To saboda haka lokaci ya ƙure. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila.